Je Najeriya. Kwanaki kaɗan bayan da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya waɗansu kalamai da tamkar ake kallo kamar gugar zana ce yawa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Bisa ga dukkan alamu an soma ɗinke barakar da masu sharhi suke ganin ta dabaibe yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC mai mulki. Saɓanin yadda ya a lokacin kamfen ɗin Tinubu a wasu jihohin ƙasar, a jiya shugaba Muhammadu Buhari ya soma nuna inda ya karkata lokacin kamfen a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. To ko menene ya canza? Tambayar kenan da na yi wa gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar.
An yi wannan ɗaga hannu a Plateau a cikin Jos sanda aka kaddamar da takara. Bayan wannan na san an mun je Adamawa, mun je kuma Yobe, bayan wannan kuma mun je Bauchi ma. So Buhari na zuwa. Kin san lamarin aikin shugaban kasa akwai aiki da yawa, kuma yanzu yake dan tattara karashin ayyukansa, akwai bukatu da yawa na lokacinsa.
Amma wasu na ganin kamar akwai ɗan saɓani tsakanin sa da Tinubun, ganin cewa Tinubun a wasu jihohi a 'yan kwanakin nan an jena wasu kalamai wanda kai tsaye da shi shugaban ƙasa yake, kamar batun sauyin kuɗi da dai sauransu.
Ba 'yan jarida ne da mutanen adawa suka yi ta kabar quoting abin out of context. Tinubu ya ce akwai saboteurs, ai ba yana nufin President Muhammad Buhari ba. In ya ce da matsala ba a wani policy ko wani abu, ba yana nufin President Muhammad Buhari ba. Kuma ai da yawan mutane sun fito sun faɗi cewa akwai abubuwan da ake kira baban saboda shi dattijo ne mai amana, ya yarda da amanan mutane, sai a lulluɓe a kai masa, kuma saboda tsari irin nasa na yadda da in ya baka aiki ka yi, kuma yana tsammanin za a yi saboda Allah, sai a yi. Wannan maganganu su ne Asiwaju yake magana a ka.
Wasu na ganin kamar matsin lambar gwamnoni ne ya sa shi shugaba Buhari a wannan lokaci ma ya ba da kai, kai kuma kana batun cewa ai akwai kyakkyawan alaƙa a tsakaninsu. Duk da cewa a lokuta da dama an ji shi Tinubun ya fito yana faɗin wasu kalmomi wanda kai tsaye ke nuna cewa kamar akwai ɗan wani abu a ƙasa.
Abin da Tinubu yake faɗa ai yana faɗar da wani abu a ƙasa a wasu mutanen da suke tare da Baba Buhari wanda ba sa ba da shawara.
Kamar waɗanne irin mutane kenan?
Ban sani ba, yana faɗa cewa ga abin da ake, ga abin da ake, amma ban san wasu mutane ba. Kuma duk wanda ya san President Muhammad Buhari ya san President Muhammad Buhari yana ba da aiki, kuma ya tabbatar da cewa in ya baka aiki ya baka damar ka yi kai da Allahnka.
'Yan adawa na kallon matakin da shugaba Buhari ya ɗauka a wannan lokaci na tafiya Nasarawa a matsayin ƙoƙarin canza maganar da ya a baya cewa yana son a yi zaɓe na adalci ba tare da nuna son kai ba. Me za ka ce kan haka?
Maganar zaɓe na adalci ba tare da nuna son kai ba daban, magana kuma ya roƙi mutane su zaɓi ɗan jam'iyyarsa daban. Yana wannan magana cewa a yi zaɓe na ƙwarai, a yi zaɓe a ingantacce kuma a cikakke. Sannan yana roƙon mutane da su zo su zaɓi jam'iyyarsa. Wannan abu bai zama da matsala ba.
To wannan na nuna cewa Buhari a yanzu yana tare da Tinubu kenan?
Daman ce yana tare da Tinubu, bai taɓa zama ba tare da Tinubu ba, tunda idan Buhari baya tare da Tinubu ba za ki ga Badar a wurin ba, ba za ki ga Atiku Bagudu ba, ba za ki ga Ma'an Nasiru ba, ba za ki ga Zulum ba, ba za ki ga duk waɗannan gwamnonin da muke 'ya'yan President Muhammad Buhari ba, kuma wanda a duk abin da President Muhammad Buhari ya ce mu za mu.
Ku ba ta jam'iyya kuke ba kenan, ta shugaban ƙasa kuke?
Babanmu ne kuma muna bashi girma ko muna bashi duk abin da ya dace mu yi. Shi ba Buhari ai shine uban jam'iyyar.
Gwamnan jihar Jigawa kenan Muhammad Badaru Abubakar. To har wa yau
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.